Bidiyon mu ne, yan uwa, zai nuna mana wasu abubuwa ƙananu a cikin wayoyinmu na Android wanda ga suna da amfani sosai, amma yawanci ba mu amfani da su. Ko da muna son wannan amfanin, sai dai mu je mu nemo wani application din, alhali kuma abubuwan duka suna wayan mu. Don haka in kana so ga waɗannan wasu abubuwa ne, biyo ni cikin wannan bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ne naku Hamza Salisu. Wannan shine account ɗin Instagram ɗina ga wanda yake buƙatar ya bibiye na can. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, yanzu wayar hannu ta kasance kamar wata jigo a rayuwarmu, ta yadda duk wasu abubuwa da za mu yi a yanzu da ita muke yi. Na ɗaya, muna karatu a ciki, karatun boko ko na addini, irin karanta Qur'ani, irin neman ilimi na hadisai da wasu abubuwan, duka akwai su a cikin wayar hannu. Zaka iya karantawa, zaka iya zuwa ka nema duka inda kake so. Da ita ne zaka gaisa da ɗan uwanka wanda yake nesa, kai har ma waɗanda baka taɓa haɗuwa da su ba. Saboda haka wayar hannu ta kasance mana kamar jigo a rayuwarmu. Amma duk da amfani da muke da ita kullum, mu tashi da ita, mu kwanta da ita, akwai wasu ɗan abubuwa za ka ga kamfani ya sa mana su, ba dole sai mun ɗauko application ba, amma za ka ga yawancin yan uwa ba su san da su ba, ko wasu sun sani ba su amfani da shi ne, Allahu a'lam. Sai ga mutum in yana son wannan sai ya ɗauko wani application ɗin, alhali kuma yana da abin da zai mai ba tare da ya ɗauko application ba. Dan haka muka ce za mu yi muku wannan bidiyon domin waɗanda ba su sani ba su sani, waɗanda kuma suka sani mu tuna musu. Amma dai kafin mu fara bidiyon, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ko kuma ka manta baka danna mana wannan kalmar ta kasa ba, ma'ana subscribe, dan taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna mana ita, sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. In wannan bidiyon nawa ya burge ka, kada ka manta dai ka danna mai alamar like, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa. Yanzu mu shiga ku ga me muka zo muku da su. Abu na farko a wannan bidiyon shine ɓoye application. Kamar yadda kuka sani, akwai applications da yawa, ko a wannan channel ɗin mun kawo applications da yawa waɗanda za su baka dama ka ɓoye duk wani application da kake amfani da shi a waya. Amma kash, a wayoyinmu za ka ga kana da damar da za ka ɓoye dukkan wani application da kake so ba tare da ka ɗauko wani application ba. Da haka yanzu biyo na ka ga ya za a yi ka ɓoye duk wani application da kake so ba tare da ka ɗauko wani application ɗin a Play Store ba. Yan uwa, kamar yadda kuke kallo, da farko ga fuskar wayarka kamar haka. Za ga haka yanayin fuskar wayarka yake, kowace area waya ce. Za ka zo misali ka danne kayin wannan ɗinka. Bayan ka danne haka, ko za ka zo nan za ka ga wallpaper, theme, ga abubuwa dai makamancin haka, ga su nan da yawa za ka gani. Sai ka zo kawai ka zaɓi wannan, gashi nan hide apps. Wannan hide apps kawai sai ka danna shi. Kana danna shi a nan za ka sa duk wani application da kake so ka ɓoye. Ni misali yanzu gashi nan na ɓoye wannan AHA Games ɗin nan, gashi nan na ɓoye shi. Da haka yanzu in kana so ka ƙara, kawai za ka zo ka danna nan. Bayan ka danna, sai ka zo ka ga wanne kake so ka ɓoye. Misali yanzu na sa ga Azkarul Muslim, na sa shi yanzu haka. Bayan na sa shi sai na fito. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi nan na ƙara sa Azkarul Muslim. Sai ka zo misali yanzu haka in ka fito za ka ga application ɗin ba za ka gan shi ba. Kaga da nan ne gurin wannan azkar ɗin, yanzu ba za ka gan shi ba. Ko ka zo ka duba ma za ka ga ba za ka ga azkar ɗin ba. Da haka kawai abin da za ka yi yanzu, za ka ƙara komawa, kana so ga application ɗinka, sai ka shigo nan. Bayan ka shigo nan, kawai sai ka zo ka shiga azkarinka yadda kake so, ko kuma kowane application ne na game ne ko da na menene, sai ka ajiye shi a nan a sauƙe. To a nan ɗin misali in mutum ya gane kana ajiye abinka a nan, zai iya cewa to oh, na gane wane yana ajiye abubuwan sa nan, ni ma zan shigo bayan na ɗau wayarsa. To a kana da damar sa security. Misali yanzu zaka zo ka danna nan gurin setting ɗin nan. Bayan ka danna, kawai sai ka zo nan set password, kamar yadda kuke kallo, sai ka danna, sai ka sa misali yanzu wannan shine password ɗina misali da zan sa, gashi nan na sa. Yanzu shikenan, ba wanda ya isa ya shigo wannan gurin sai ya sa password ɗin nan. Ko da mutum ya san ina ajiye abu a nan, in dai bai san password ɗin nan ba, to ba zai iya shigowa ya ɗaukan min wani abu ko kuma ya shiga wani abu wanda ba na so ba. Yanzu misali mu fito, sai mu gwada ƙara shiga mu gani. Yanzu misali kamar yana haka, sai mu zo mu ƙara dannawa. Bayan mun ƙara dannawa, sai mu zo mu danna nan gurin hide apps. Kun ga yanzu ya nuna mana security. Sai ka sa security ka. Kana sa security ka, sai ka shiga duka Application ɗin da kake so a sauƙaƙe ba tare da ka ɗauko wani application a Play Store ba, ya ci ma guri, ya ci ma data. A sauƙaƙe za ka yi wannan. Abu na biyu a wannan bidiyon namu shine freezer. Yawanci za a ga wayoyinmu na hannu na yanzu suna zuwa da wannan gurin wanda ake ce mai freezer. Mene amfanin wannan freezer? Amfaninta shine za ka sa duk wani application da kake yawan amfani da shi, wanda yake cama caji, wanda yake shama data, duka za ka ɗauke shi ka sa shi a cikin wannan freezer. Ta yadda da ka fita daga wannan application ɗin, kai tsaye zai kulle shi, ba zai ajiye ma shi a background ɗin wayarka ba, ta yadda ba zai sha ma caji ba kuma ba zai ja ma data ba. Ko misali ko da WhatsApp ne ko Facebook, misali yanzu mutum in yana kan WhatsApp yana sauka, za ga za a ce wa mutum yana online amma baya kan WhatsApp din. Amma in dai ka sa wannan application na WhatsApp a cikin wannan freezer, za a ce ma kwata-kwata ya sauka daga kan WhatsApp, ba ma yana. Ina zaton duk bayanin da zan yi anan mutum ba zai gamsu da abin da nake faɗa ba, amma biyo ni ka ga ya za ka yi wannan abin. Abu na biyu kamar yadda kuke kallo shi ake cewa da freezer. Za ga yawanci wayoyin Infinix da ban san sauran ba, amma yawanci za ga suna da wannan abun wanda ake kira da freezer. Watakila ma Tecno da su Gionee da su Samsung duk suna da shi, amma dai ban tabbatar ba saboda ban yi amfani da su ba. Wannan freezer kamar yadda na faɗa a cikin amfaninta shine za ta ringa daskarar da duk wani application. Yawanci za ku ga akwai application da yawa suna ajiye dan wasu abubuwa a ƙasa ko da ka rufe su ka daina amfani da su. Misali yanzu in ka danna nan, za ga ka ga nan azkar ɗin da na shiga yanzu, ka ga nan ga wajen fotuna, ga na shiga Play Store, ga wajen setting. Wannan da ka ba su fa duk suna ci ma caji, watakila ma in kana yin wani abu suna ci ma data. Da farko ma ya za a yi ka nemo wannan freezer a wayarka? Kai tsaye za ka zo, yawanci za ga a fuskar wayar, saman fuskar wayar za ga wannan freezer. Yanzu misali za ka zo ka duba yanayin fuskokin wayarka, za ka duba a ina freezer take. Misali yanzu kai haka za ka ga watakila ba ganta ba, za ka zo nan. Ni misali yanzu kun ga a tawa inda take, tana fuskar farko. Kana kunna wayarka za ga freezer, amma kai za ka iya dubawa sosai, in ka duba za ka iya ganin ta a wayarka. To ni yanzu kun ga ga freezer tawa a nan gurin. Misali ga ta nan haka, kun ga yanzu na sa applications da yawa, na sa misali Facebook, su Live Score, su Twitter, su WhatsApp Studio, PUBG, ga su da har da gyama-gyamai da waɗannan, saboda na san suna cin data ne kuma suna da wannan sosai. Yanzu misali kamar yadda kuke kallo, misali yanzu na shiga Facebook kamar haka. Bayan mutum ya shiga Facebook, misali ka duba bai labaran da kake so, ka duba abubuwa, misali yanzu haka. To a ka'idar Facebook, misali yanzu in ka fito haka, ai za ga in ka fito misali ka dan gama wani abu, kana so ka ƙara komawa, za kana so kawai za ka zo ka dana nan. To yanzu kun ga ba WhatsApp din, ga ba Facebook din da na shiga yanzu, saboda wannan application din kana fitowa daga application din zai ce wannan an gama da shi, kar ya ajiye wani abu bayan wannan. Da haka a sauƙaƙe, misali in kana so ka ƙara wani application din, za ka zo kawai ka danna nan gurin add din kamar yadda kuke kallon sa, sai ka zo misali ka ƙara duk wani. Misali zan ƙara wannan Qur'an din, sai na ce okay, gashi nan yanzu haka. In kana so kuma ka cire wani application din, za ka zo nan alamu guda uku, sai ka zo ka ce wannan unfreeze multiple apps, kawai sai ka zaɓi wanda baka so. Misali na cire wannan Qur'anin, sai na ce okay, yanzu zai dawo gurinsa. Kuma abin burgewa a wannan freezer shine, misali yanzu in ka sa WhatsApp ɗinka a nan, to ba wanda ya isa ga wannan WhatsApp ɗin. Ta yadda misali yanzu ka zo wajen inda applications ɗinka suke, ai kun ga nan ne wa ko a nan zan ga WhatsApp ko, to kun ga yanzu ba WhatsApp. Ko ma misali kowane irin application ne, yanzu Facebook ɗin da yake ciki, kun ga nan ne gurin fa, kun ga ba Facebook. To ba zai taɓa barin ma wani application ba in dai ka sa shi a freezer akan wayar, sai dai ya tsaya kan freezer ita kaɗai. Da haka gaskiya yana da kyau ka duba wannan freezer saboda tana da matuƙar amfani yadda ba kwa tsammani. Abu na uku da za mu bayani a kansa a wannan bidiyon shine canja themes. Ban san mene kalmar themes da Faransiya ba, amma yana nufin yanayin fuskar waya kai ya za ta kasance. Wannan ma kamar yadda kuka sani, a wannan channel tamu Tambaraki mun kawo bidiyoyi da yawa waɗanda suke magana akan launcher, yadda za ka ɗora themes, yadda za ka yi kaza, ta yadda za ka mai da wayar ka mai kyau sosai. Kuma alhali ba dole sai ka je Play Store ka ɗauko wani application za ka yi wannan ba. Akwai a cikin wayarka a sauƙaƙe. Abinda kawai za ka yi, oh, biyo ni cikin bidiyon ka gaya za ka yi.
Shi ma yadda zaka nemo themes abu ne mai sauƙi. Kawai zaka zo, misali yanzu kuna ganin yanzu theme ɗin wannan wayar, za ku gan shi dan baki ne, dan zane haka. Duk inda na shiga a haka theme ɗin yake. To yanzu ya zaka ka dan canza kalar wannan theme ɗin in kana so? Kai tsaye zaka zo, misali yanzu zaka ja wayar ka haka kamar yadda kuke kallo. Bayan ka ja ta a sauƙaƙe, zaka zo, misali yanzu ga themes nan da yawa, ga wallpaper, ga kuma themes, zaka iya zaɓa wanda kake so. Misali yanzu na zo na danna nan hot themes kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna, zaka zo nan ka zaɓi duk wani themes da kake so a nan ba tare da ka ɗauko wani application ɗin ba. Misali yanzu na zo na danna wannan. Bayan na danna, sai na ce mai download. Downloading din duka kun gani 'yan sakanni ne kawai yayi, sai kawai na ce apply. Kamar yadda kuke kallo, yanzu zai yi apply. Mu fita waje, za ku ga wannan wayar tamu ta dawo kamar wancan theme din. Kun ga yanzu theme din ya canza kawai. Kun ga yanzu har icons din applications ɗina sun canza. Za ka iya zuwa ka canza wata in wannan ba ma ba. Misali ka dawo na zuwa ka ƙara danna hot themes misali haka. Bayan ka danna, sai ka zo ka nemi wata. Misali yanzu na ce tsana ɗau wannan mai ɗan jizajen, duk da bata burge ni ba amma gwadawa zan ko na ce download. Kamar yadda kuke gani, a cikin 'yan sakanni ta gama downloading. Kawai sai na ce apply. Bayan yin na apply, yana gamawa. Yanzu ina fitowa, kun ga yanzu ka canza a sauƙaƙe. Kullum za ka iya canza sama da kala kaza. Abokanan ka za su iya cewa kai wannan kana amfani da wannan, amma dai na tabbata da wannan zaka burge kanka ma in kana amfani da wannan a sauƙaƙe ba tare da ka sha data da yawa sosai ba. To yan uwa, alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina fatan wannan abubuwan da muka kawo muku za su burge ku, kuma idan sun burge ku, kada ku manta ku danna alamar liking, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa a kowane lokaci. Kuma in akwai wani wanda yake so mai bayani akan wani application ɗin ko kuma wani abu da bai gane a waya ba, ya yi mana bayani, ko mu ba mu sani ba, insha Allah za mu duba. In dai zai yiwu, za mu kawo maka bidiyo akan wannan. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode.